To, sunana Dr. Nura Salihu Adam, wanda ake wa lakabi da Salihan Nur, haifaffen ƙaramar hukumar Dala, mazaunin ƙaramar hukumar Gwale, Goron Dutse, bayan Reka, cikin birnin Kano, a cikin ƙasa mai albarka, wato Najeriya, wacce ke yanki na Afirka. Gaskiya ne, tarihi na kamar da na faɗa, ni haifaffen Kano ne, kuma haifaffen wata unguwa da ke tsakanin Goron Dutse da Jakara, wato Dirin Kaigama. A matakin ilimi, ba tsawaitawa zan yi ba, tun daga matakin primary har zuwa PhD. Sannan na shiga gwagwarmaya musamman ta ƙoƙari na ilimi na gida, wato makarantar Malam Salihu Adam da ke unguwar wato Kaigama a yankin Kwance Rijiya Hudu, wato ina nufin ƙaramar hukumar Dala. Wannan bawan Allah shi ya haife ni, shi ya fara bani tarbiyya ta ainihin wato root ɗina na ilimi, tun daga mataki na a littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Alƙur'ani, har ta kai ga sauran ilimai. A cikin iliman na waye gari na ga mahaifina masanin hisabi ne, musamman ina nufin ilimin da ke nuna lokutan sallah da kuma ainihin tafiya ta ilimi na falaki, wanda a yanzu ake kiransa astronomy. Sannan na ga mahaifina yana ƙoƙari wajen wato ilimtarwa, binciko mafita da kuma wayar da kai yadda al'umma za ta zauna lafiya. Ina nufin wato sana'ar ilimtarwa, faɗakarwa, tunatarwa ta addini da ilimin gangar jiki, bisa dama ilimai guda biyu mashahurai, ilimul adayan wa ilmul abadan, wato ilimi na addini da ilimi na sanin gangar jiki, wanda a Larabci ake kiransa ilmu tasharihil insan, wanda Bature ya kira shi da anatomy and physiology a taƙaice kenan. Sai gwagwarmaya ta ainihin wato wannan sana'a da aka gani, wanda wannan gwagwarmaya har ta sa na fitar da center, wato Salihan Nur Traditional Medicine Company. A cikin kamfanin na fitar da wato institute, Salihan Nur Institute of Training for Traditional Medicine. Daga ciki aka fitar da foundation mai suna Herbal Medicine Promotion and Advocacy Foundation, wato gidauniyar haɓaka magungunan tsirrai da kare martabarsu ta ƙasa, wadda take da CAC certificate. A hakan muka shiga gwagwarmaya ta haɗaɗɗiyar ƙungiya ta masu maganin gargajiya ta ƙasa, wato National Association of Nigerian Traditional Medicine Practitioners. Tun ina ciyaman na ƙaramar hukuma har sai da na riƙe wato executive chairman na state government, wanda a yanzu nake cikin board of trustee na National Association of Nigerian Traditional Medicine Practitioners. Ta haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo irin wannan ɗaukaka da ainihin girman ƙadari na kwaɗaitarwa da ainihin tunatarwa da ainihin ilimtarwa, har ma al'umma kusan in ce ta duniya, ba zan ce Najeriya ko Afirka ba, don manyan ƙasashen da nake samun followers, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yawa da su. A taƙaice kenan. Babu shakka wannan tambaya na ji daɗinta. Dalili kuwa shine, wato mun tsinci al'ummanmu da can ba abin da suka wayi gari da shi irin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su. Menene abin da Allah ya ba su? Sun faɗaka da tsirran nan, kamar yadda Adamu alaihi salatu wassalam, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Annabi Idrisu alaihi salatu wassalam, Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Idan ka shiga cikinsu ka bincika akan ilimtarwa, kai har da Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kai har da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda shine cikamaki na tsarin annabawa, dukkaninsu likitoci ne. Gasu sun zo suna kira akan tauhidi, a kaɗaita Allah. Sannan kuma cikin tauhidin suka fitar da ulum na yadda za a iya hankali ya dawo.
Saboda rashin lafiya suka dinga ilimtarwa, ilimtarwa, hatta da shi kansa wannan addini namu ya fitar da sashi na musamman ko littattafa na musamman a matafiyar bincike na bayan Allah magabata. Aka dinga samun littattafa na Ɗibbun Nabawi. Aka ce Ɗibbun Nabawi, manyan maluma da yawa sun yi shi, kamar ainihin Ibn al-Qayyim al-Jauzi ya yi Ɗibbun Nabawi, kamar ainihin wato Imamu Suyuti ya yi Ɗibbun Nabawi, ga sunan dai. Sannan Ijazul Ulum, an yi littattafa masu yawa wanda idan muka fara bayanin su za lokaci zai ja mu. Wannan wani abu ne wanda lallai idan mutum masani ne akan addini, to wajibi ne ya ɗauki alƙalami da takarda ya dinga rubutu akan abin da ya shafi ilimtarwa ta gangan jiki. Wannan shi ya zaburar da ni da irina muka shiga faɗakarwa, ilimtarwa, tunatarwa, binciko mafita akan ilimtar da ilimi na gangan jiki tare da bayanin cututtuka da ba da gudunmawa ta fuskar tsirrai. Babu wani bambanci, tunda wancan a ilimci aka yi, a gaskiyance aka yi, wannan ma a ilimci aka yi, a gaskiyance aka yi, illa yanzu da aka sarƙafa waɗansu abubuwa na son zuciya. Yanzu idan ka dubi wato ilimi na technology akan magani, duk ƙasashen duniya da suka ci gaba za ga sun yi capsule, traditional medicine, za ga sun yi foda, traditional medicine, za ga sun yi taf, traditional medicine, za ga sun yi syrup, traditional medicine. Gaya mun bambanci. Kuma sannan shi ainihin za ka same shi wato naturally ne, abin da ake kira wato ba artificially ba ne, abin da zai iya containing ɗinsa ya zama bai sa ya lalace ba, ya daɗe a shekaru. To yanzu binciken ya nuna ashe su kansu ilimin da da suke cewa a ɗebo ganye a haɗa da kanwa, a ɗebo sassaƙe a haɗa da kanwa, a ɗebo saiwa a haɗa da kanwa, a ɗebo kutse a haɗa da kanwa, a ɗebo lingaɓi a haɗa da kanwa, a ɗebo fure a haɗa da kanwa, a ɗebo a ainihin gasu nan dai da 'ya'yayen itatuwa a haɗa da kanwa a dafa. To mecece kanwar? Kenan kanwa tana da wani muhimmanci, ta ba da kariya wajen lalacewar abin da wuri, sannan kuma ta ƙara ƙarfin kwalitin maganin. In maganin ya gaza a quantitynsa, ana so ya fitar da 100% na maganin. In ya gaza ya ba da 65%, 70%, 25%, wato daraja 65 ko 70 ko 75 daraja a cikin maganin. Kan wannan tana zuwa sai ta cika abin da aka samu na kasu a kansa, ko kuma hikima da basira ta iyayenmu magabata sai su ce a ɗebo kayan yaji irin su citta, irin su kanumfari, irin su kwalla, irin su fasakwari, irin su kimba da makamantansu, su ce a daka a ciki. Ba wani abu ba ne, hatta da gero da ake dafawa ko ake nikawa, za ka ga an ɗebo kayan yajin nan an zuba. Don me? In ya sha huta, wasu sinadarai za su iya mutuwa. To in aka ɗebo 'yan hutan, su sinadaran da sai sun ji hutar ma suke motsawa, to sai ya balancing ɗinsu, sai a samu 100% na amfaninsa. Duk kenan ba wani abu bane maganin bature ilimi, ba wani abu bane maganin gargajiya ilimi. In aka samu ilimi a kansa an zama ɗaya. Illa duk abin da za ka sha shi ya baka side effect a hankalin kanka, a ce ga magani a cikinsa ga cuta, wato organic and inorganic, abin da jiki yake so da abin da jiki baya so. Ashe kenan in ka sha magani ya zama na cewa a cikin maganin akwai abin da jiki yake so, to shi jikin zai ɗebi abin da yake so. To kuma yayin kuma da ya samu abin da bai so, zai dinga ƙoƙari yana markaɗa shi, ina so ya fitar da shi ta gumi, ya fitar da shi ta majina, ya fitar da shi ta miyau, ya fitar da shi ta fitsari, ya fitar da shi ta kashi. Wallahi in ka sha wani maganin haka, jikinka zai ta ƙoƙarin fitar da wannan inorganic ɗin, abin da zai cutar da shi, sai ya shekara 5 bai fitar da shi ba. Kaga kenan an cutu. To ga abin da ba a haɗa shi da wani chemicals, Bad chemicals, wani mahaɗi mummuna ba. Don me za ka koma ka dinga shan abin da in jikinka, wato ku fa gano, duk maganin da aka haɗa shi da chemicals zai iya ba da rashes internally. Ina nufin zai iya haifar da kuraje a zuciya, zai iya haifar da kuraje a hanta, zai iya haifar da kuraje a huhu, zai iya haifar da kuraje a saifa, zai iya haifar da kuraje a tumbi, zai iya haifar da kuraje a koda, zai iya haifar da kuraje a manyan hanji, zai iya haifar da kuraje a ƙananan hanji, zai iya haifar da kuraje a kwakwalwa, zai iya haifar da kuraje a cikin ɓargo, zai iya haifar da kuraje a cikin bone, shine bone marrow, ɓargon cikin kashi kenan. Zai iya haifar da kuraje any muscles, shimfiɗar tsokan nama, wato muscular system front and back, shine shimfiɗar nama ta ciki da ta waje. Wannan ina gaya maka internal fat. Har kuma zai iya haifar da kurajen a saman fata, ƙaiƙayi da makamantansu. Ina mafita? Meye dalilin da za ka iya gano abin da zai iya cutar da kai, ka duba ka koma a kansa? Madalla da ƙungiyar duniya, wato WHO Health, an fahimta ko? WHO da take cewa ta yi bincikenta sama da shekara 7, 8 na samu wannan, ta ce tabbas hakika al'ummar duniya kacokan ɓangaren lafiyarsu sun dogara ne na samun mafita akan abin da ya shafi maganin gargajiya. 75 to 80% kenan, suna nufin fa 80% na al'ummar duniya sun waye ne da samun lafiyarsu da magani na asali, shine natural medicine, ba maganin gargajiya ba, magani na asali. Naga kana motsa, kana so ka wata tambaya ne? To a nan zan iya cewa duk lokacin da bawa yake so ya zauna lafiya, akwai abin da ake kira manual of the body ko manual body, gangar jikin nan naka da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya gina shi. Sai ya ɗauko wata aya a cikin littafinsa yake cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, wa fil ardi ayatul lil muqinin." Sai ce: "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Wa fil ardi ayatul lil muqinin. Ƙasan nan da Allah ya shimfiɗa da abin da ta ɓoye na al'unsur wa madatul kimawi, wato na chemicals and elements, sinadaran ƙarƙashin ƙasa, da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fitar da shi, ya tsirar da shi na tsirrai ƙanana da manya. Annajam wa shajar yasjudan, wato in ka aka ce ma najamu a nan, ba taurarin sama ake nufi ba, ana nufin tsirrai masu yaɗo. Shajaru, tsirrai waɗanda suka tsaya da maƙyangyamarsu, suka fitar da itacensu, suka fitar da ganyayyakinsu, suka fitar da furanninsu, suka fitar da 'ya'yansu, wato sun cika da amfaninsu. Karatun yana da yawa. In ka shiga wani ilimi da ake kiransa sun'atul ashjaru bidau'i, bature ce photosynthesis, wato yadda tsiro yake dafa abincinsa ya ba wa kansa da kansa energy, sannan al'umma ta duniya masu motsi, haiwa masu motsi, mutum da dabbobi da tsiyatsanni, su zo su dinga cin wannan abin a matsayin abinci da magani. Wallahi ya kamata mu fikira, mu yi tunani, tunda Allah ya ce ƙasar nan aya ce ainihin ga masu sakankancewa akan Allah shine ɗaya ƙwallin kwal mahalicin kowa. To ka tafi binciken ƙasa, ka san me ake kira a nan gurin. Ba kawai ka san aya ba, an tashe ka tsaye ne. Sai ce wa fi anfusikum kenan. Da al'umma ta tafi bincike, yan mineralogist, masana binciken ƙasa, suka dinga bincike, suka gano amfaninta. A yanzu ake ta kokowa duk wasu tasarifi, sarrafe-sarrafe da ƙasa yake. Sai Allah ya ce wa fi anfusikum,
Afala tubsirun. To kuma gangan jikin ku ba za ku zo ku yi duba da nazarin can, kuna ta neman dukiya da kuɗi da waye, ɗalibin rizqa fi habayal arab, ku nemi arziki a ban ƙasa. To jikin ku kuma wani irin abu ka samu masa? Dan likitanci ya tashi, aka da aka ce to ga kuma wa fi anfusikum afala tubsirun, wa fi anfusikum afala tafakkaru, wa fi anfusikum aya. Kamar yadda ƙasar ta zama aya, to jikin kuma aya ne. Kenan wajibi ne ka san yaya Allah ya gina jikin, wajibi ne ka san yaya jikin yake aikinsa, wajibi ne ka san ingancin lafiyar jikin, wajibi ne ka san sainin ɗin da jikin yake bayarwa cuta ta zo, wajibi ne ka san hakikanin ƙwayar cutar da ta shiga jikinka, wajibi ne ka san abin da gabar ta rasa har ta samu matsalar da za ka iya ji a jikinka, wajibi ne ka nemo maganin a ban ƙasan nan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shimfiɗa. Saboda me? Masu yi maka aiki suna nan su ne maka aiki. Akwai abin da ake kira wato ainihin carbon dioxide, rubabbiyar iskar da ta gama amfani da ita. Suwaye suke amfani da ita? Tsirrai. In ba su shata ba, to an shiga uku. Kai ko me suke baka? Sai suke baka oxygen. Can da Larabci an ce sani oxidil carboni da oxygen, oxygen and carbon dioxide. Ka su fitar maka da oxygen, tatacciyar, tsabtatacciyar, lafiyayyar iska. Su tsirran ka sha, ka zo kai bacci, kai kuma ka fitar da taka mai wari, mai ɗoyi, mai cuta, su shaƙe ta, su buɗe idonsu. Me suke? Sai su gano nahiyar al'ummar tsirran da mutanen a cikin iskar da suke shaƙa, wace iriyar cuta ce take kai musu harin halaka. Su tsirran sai su nutsa saiwoyinsu a ƙasa. Unsur wa madatul kimawi, sinadaran ƙarƙashin ƙasan nan su za su yi ta zuƙowa suna ta fitowa, shine maganin cutar al'ummar wannan lokaci. Sai Allah ya baza yanayi, kowane yanayi akwai ɗan tsiron da ike yawa a duniyar. An shaki ta, sun shaƙi numfashinka, sun gane ƙwayoyin cuta a cikin numfashinka da na tsirran da na dabbobin da kake ci, hatta da kifaye. Sannan sun zuba saiwoyinsu, su fa itatuwan sun zuƙo sinadaran magani, sun baza shi har suka yi furanni, suka yi 'ya'ya. Daga nan za ka ga ɗinya ta fito ta yi yawa. Malam, je ka sha ɗinya, wallahi azimu tsiron nan ya binciko cutar da take cikin jikinka. Da ka sha wannan cutar da take kewayawa a wannan yanayin, ka magance ta. Ɗebo kaɗanya in ta zo, ɗebo kanya in ta zo, ɗebo magarya in ta zo, duk wani tsiro da ka sani, ɗebo mangwaro in ya zo, duk wani abin da ka sani Allah na fito da shi. Ɗauko rake in ya zo, duk wani abin da ka sani ba a banza ike yawa ba, cuta ce za ta zo maka. Su kuma wannan tsiron sun zuƙo maganin, sun zuba a cikin jikinsu, suna kiranka. Duk inda ka ga mai karas ya gifta, karas ɗin ke zo, ɗauki ƙwaya biyu su yi kaci. Allah ya sanya magani a cikin jikina. Cututtuka ne na canjin yanayi da za su zo a samu miyagun ƙwayoyin cututtuka. Za ku yarda da ni, da an ce damuna ta yi ƙarfi, sai ga ana ta zazzaɓi, ana ta zazzaɓi. Amma da za ku tara hankalinku, da kun ɗebo wasu ganyayyakin tsirrai a lokacin kun dafa, irin dai tarkacen da ake cewa tarkace ne, ganyayyaki irin ganyen mangwaro, irin ganyen gwanda, irin ganyen lemon tsami, irin ganyen ayaba, a zo a tafasa su, ciki har da na darbejiya ko na dogon yaro turare, sai a ga an dafa. Da an yi sha, an yi sirace, sai ga yaro a guje. Da kwanansa 3 lagagai lagagai, amma da an bai sai ya gan shi ya warke. To mu kula, ɗan tsiron da ya fi kowane tsiro tara amfani a cikin jikinsa shine dabino. Saboda me? Allah ya halicce shi ne da ragowar yimbin ƙasan da aka gina Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Shi yasa dabino yana ɗaya daga cikin manyan itatuwa a duniya, wanda da za ka dinga cin su, kwantitin sinadarin da ike jikinka to ina cikin ƙwallon dabino. Kar mu gushe da wasa da dabino. Shi isa saboda ƙarfin sinadaran sama, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da an kai azumi a yi me? A ci dabino, a sha ruwa, saboda jikinka ya rasa Sinadari, yanzu sinadarin zai dawo. Za ku yarda da ni? Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki ruduban janiyan. Me ake nufi? Haila ce, jinin haila ne ya kama, ko in ce haihuwa ce ta tasowa Nana Maryamu, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a cikin makewayi ko daji da kututturen dabino busasshe. Sai Allah ya ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, kama wannan kututturen dabino ki girgiza shi, tusaqit, take zai tashi ya ganye, tusaqit alayki radaban janiyan, abinda zai baki ƙarfi da lafiya da samun ingancin haihuwa. Zaki ga ya zubo miki da lubiyar dabino, shine bulha ɗin nan. An fahimta ko? Adad da Larabci ana kiransa ruɗab. Ruɗab, ɗanyen dabino nunanne mai zaki da kinci zaki haihu lafiya. Me a cikinsa? Wancan karatun dai da Allah ya zuba sinadarai mafi yawa da inganci. Sai kuka. Kuka, bishiyar kuka da kuke gani, tana iya ɗaukan 118 elements na ƙarƙashin ƙasa mafi girma. Zuƙarsu take yi ta zuba a jikinta, ganyenta. To ba na jin yanzu akwai wani ganye sama da ita. Miyar kukan nan da kuke gani antioxidant ce, antitoxic ce. Za ku yarda da ni, da akuya ko tinkiya ko babbar dabba za ta kama amai da gudawa, ta ciyo guba kenan a daji, ta zo tana gudawa, da an ɗebo garinta an zuba a kwalba an girgiza an ɗura mata, a wannan yinin lafiya ne za a ganta. To kai ne a haƙƙu da kai amfani da ita. Ashe abin physically yake. Ƙasar Hausa, ko in ce in ana nufin natural medicine, idan ka bi shi abu ne guda uku. A ainihin abu ne guda uku. Akwai ilaji bil wahayi, wa ilaji ilhamiyan, wa ilaji bi tajarribat. Shine magani na asali. Ilaji bil wahayi, magani na wahayi wanda Allah ya yi wa annabawa wahayi da shi, suka zo suka dinga fitar da shi suna magani. Wallahi azim, shine natural medicine. Annabawa ne suka fara amfani da shi. Ko in baka labari, Annabi Adamu alaihi salatu wassalam da ya fito daga gidan aljanna, saboda tsawonsa sai rana ta dinga gasa jikinsa, jikinsa ya dinga kodewa, kai ka ce jikinsa ya samu kyasfi, ciwon kyasfi da kuka sani. Sai roƙi Allah, ba ni magani. Sai Allah ya ce ga bishiya nan ta zaitun, ciri 'ya'yanta, matsi a jikinta akwai mai, dinga shafawa. Haka ya shafa ya warke. Shine farkon wanda ya fara amfani da me? Zaitun. In ka ɗauko bayan halakar da al'ummar da suka yi taɓargaza, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu da ya zo, da ya ɗebi wannan ainihin wato halittun Allah ɗin da ya zuba su, aka je judi, bayan sun sauka daga cikin wannan ainihin safina ɗin, jirgin, kasa ganin inda za su taka suke, sai filin ruwa kawai, sai hasken ruwa, saboda idan su ruwan ya ɗauke, ya ɗauke ganin. Suka ce, ya annabi Nuhu, ai mu ba ma ganin ƙasa, idan mu ya shafe. Roƙi Allah subhanahu wata'ala ya bamu magani. Yace Allah nuna mana magani. Allah ya yi wa Annabi Nuhu wahayi, fasa cikin dutsen nan, a cikinsa akwai wani sinadari, gashi kamar ƙasa amma ba ƙasa ba ne, shine kwalli. Zaro shi, murza shi, kace su sa. Suna sawa idan su ya buɗe. Kenan ashe kaga wancan ainihin yana daga cikin unsur wa madatul kimawi, sinadaran ƙarƙashin ƙasa, natural chemical and element. An fahimta ko? Shi kuma wannan tsiro ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar. Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam, ka ɗauko history ɗinsa, fita ike daji, doki kan bishiya ko ya shafa kan bishiya, ya sunan ki? Ta ce sunana kaza, tare da sahabbansa. Wani irin sinadarai a jikin ki? Ce tana ina zuƙo kaza da kaza da kaza a ban ƙasa. Wanne ne ya fi yawa? Shine jigo. Ta ce kaza ne. Sai ya ce to me amfanin jigo din da ya fi yawa? Sai ta ce yana maganin kaza. Misali ce yana kara hawan jini, ko yana kara shuga, ko yana kara kansa, ko yana kara. Sai ya ce ku rubuta, ku rubuta. Shine farkon wanda ya fara ajiye documentary history na rubutun magani, Annabi Suleiman alaihi salatu. Wannan ba natural medicine ba ne, ba magani ne na asali ba. Duk abin da za ka yi shi babu ilimi bai da wani amfani. Daga ƙarshe, ya kamata mu gano, mu faɗaka. Masu neman magani, ku dinga neman magani a wajen masu ilimi. Kul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Masu ilimi da marasa ilimi za su zama daidai? La yastawi, ba za su taɓa daiwa ba.
Allah ce, "Fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun." Ku tambayi maluma idan ba ku sani ba. Su waye maluma? Waɗanda suka sha ilimi a wajen magabata a littattafansu, suka kuma sha ilimi na zamani, suka binciko mafita. Ya kamata ku zama kuna da alaka da waɗannan mutanen don samun wayewa. Yau duniya ta koma brain qualification, ba paper qualification ba. Na zo ina da takarda, ban san komai a kaina ba, hauka kenan. Amma kana da kwakwalwar, baka da paper, kuma sai a ce baka da komai. To wannan shine asara da ci baya na ƙasa. An samu wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya masa a brain ɗinsa ake kira gifted ko gift from God. Kyauta ce ta kwakwalwarsa, ta zama gifted, ana ganinsa a cikin al'umma, amma ya zama wulakantacci. Wallahi, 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 mu koma ilimtar da 'ya'yanmu da jikokinmu da ilimi da yarenmu da uwa ta haife mu da shi. Gifted suna nan wanda Allah ya ba su abin da za su fito da shi, wahayi ne na ilhama Allah yake musu. Sun Paul ɗin da yake kwakwalwarsu, hearing position a wanke yake, awareness memory a wanke yake, skilled movement a wanke yake. Wato ɗakin sauraro da ɗakin tattare rahotanni da ilimai da ɗakin furzo da karatun, kaga kamar wayi. Yanzu misali, tun da na fara karatun nan, na ɗauko takarda, na ɗauko fefa, amma kai ka ce wata takarda ce a gabana nake karanta ta. A'a, Allah Subhanahu wa Ta'ala ne ya haska min. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Bayan ƙoƙarinka sai ce ji tsoro na in ilimtar da kai, wa allamnahu min ladunna ilma. To yan uwa, sunana Nura Salihu Adam, wanda ake lakabi da Salihan Nur. Wannan abubuwa da muka faɗa, in kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan na tafi, akwai masu tambayar number waya da yawa, za ka iya samu na a WhatsApp direct, 070 48008080. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.